Biyu suna wuta, ɗaya na aljanna. To ba sunansa aka faɗa balle ka ce da kai ake ko da kotunka ake. Ba da kai ake ba, da kotunka ake ba, sifa aka faɗa. In kana da wannan sifa tun yanzu, wato ka san inda za ka shiga ranar alkiyama. Sai ce wanda ya san gaskiya ta shari'ar kuma ya yi aiki da gaskiyar. Ka tabbatar wannan mutumin shine bai da gaskiya gwargwadon abin da Allah ya nuna maka bisa shari'a yadda ta bayyana. Tun da dama za ka yi aiki ne da zahiri, baɗini a bawa Allah. Amma a zahiri, bisa dalilai da hujjoji da aka gabatar maka a kotunka, ka tabbatar wannan shine mai gaskiya, ka tabbatar wannan shine bai da gaskiya. To kai hukunci haka, ka ba mai gaskiya gaskiyarsa, ka ba mara gaskiya gaskiyarsa, ba tare da la'akari da kuɗinsa ko mulkinsa ko sarautarsa ko kusancinsa da kai ko nisansa da kai ba. Wata ran wani za ka yi masa shari'a ne dan yana kusa da kai, sai ka ba shi gaskiya. Wani kuma za ka yi masa shari'a ne dan yana nesa da kai, sai ka ba shi rashin gaskiya. Ko bambancin addini, ko bambancin kabila, ko bambancin yare, ko ma kun taɓa neman aure ya ka da kai. Wannan zai iya zama, ko kun yi taɓa yin faɗa kuna yara ya fasa ma baki, sai ka zama alƙali, sai aka kashi kotu. Kaga dama akwai wannan abin a zuciyarka, sai ka ce alhamdulillah, yau zan huce. Shi alƙali baya huce fushi. To wannan shi la'anannen alƙali ne, kuma yana cikin waɗanda za su tafi wuta. Na biyu, wanda bai ma san gaskiyar ba, shi da jahilci ma yake hukunci, bai tsayawa ya bi diddigin shari'a ya tabbatar da cewa ya yi bincike na sosai. Burbur yake yin shari'a, baya tsayawa ya bincika ya ga ina ma gaskiyar take, ina ma daidan yake, ina ba ma shi da isasshen ilimin da zai iya gane wannan shari'ar ya fuskarta take. Kawai yana yin hukunci ne da ka. To ko ya dace da daidai, sai an sa shi a wuta, domin dacewarsa da daidai din ba daidan ya nufi ba, kawai sa'a aka yi. Wannan shi ma dan wuta ne. Alƙali na uku shine wanda ya san gaskiya kuma ya zartar da gaskiyar. Ya gano wannan ne da gaskiya, ko bai ji tsoron komai ba, ya ba shi gaskiyarsa ba tare da tsoron ko da za a kwance rawaninsa na alƙalanci, shi ya fita a wajen Allah. Na akwai shari'a da za ta zo gabanka a ce a baka ci rawaninka in ka zartar, ta fi ƙarfin rawaninka shari'ar. Ko kuma in ma bata fi ƙarfin rawaninka ba, sai a yi fastin ɗinka can wani ƙauye inda a jaki ma ba ka iya zuwa ba, jaki ma ba zai iya zuwa gurin ba, sai a kai ka can wani gurin da mota ba ta shiga, jaki baya zuwa, tunda ka ƙi kai abin da ake so. To an maka da sauƙi kenan. Ko a hana ka ci gaba, duk sanda takaddunka ko fayil ɗinka ya zo inda za a ƙara maka mukami ko a ɗan fito da kai, sai a dinga watsar da kai saboda kana yin gaskiya. To kai ko ka san a lahira kai ne a gaba. Ko da a lahira an mai da kai baya, a duniya an mai da kai baya, a lahira kai ne a gaba. To haka nan lauya yake. Allah ji kan wani lauyan Musulman, idan ka zo can basa, sai in kai masa bayani sai ce Alhaji, baka da gaskiya, tsakani da Allah in ma na kare ka anan, a lahira ba mai kare ka. Saboda haka shawarar da zan baka, ka bashi haƙƙinsa kawai. Sai ce wannan bai iya shari'a ba. Ai lauya ko mutum da ce maka na kashe, sai ka ce ba komai, ya kai ka kashe shi? In ka gama sai ce to shikenan, na sai da zan yi, ko a rage maka laifi ko ma a ɗauke maka laifin gaba ɗaya. Zai iya yi ya gama ba kai ma ba ma kai ka kashe shi ba, ko kuma ma dama matacce ne, ƙarasa shi kai. Ko kuma ya je ya kawo maka dalilin da za a sassauta maka daga hukuncin da Allah ya ce zuwa wani hukuncin daban. Ko ya ce to zan ce fa baka da hankali, sai a maka hukuncin mahaukaci tunda ba alƙalami a kansa. Sai a je a haɗa takardu, a je ko a je a ɗauko takardu a zo a rubuta, nan ma a haɗa baki da an samu mara gaskiya likita shi ma ya ba da result ɗin cewa, ko kuma wancan wanda ya mutum a je a kawo wani abu a kansa cewa dama ba da lafiya, dama ya kusa mutuwan, kawai ɗan taɓa shi kai sai ya ƙarasa. Ko kuma a ce ba kai ba ne, ko kuma a ce ba da gangan kai ba, a dai juya hukuncin a kare ka a duniya, amma an je gaban Allah ko ba mai kare ka. Wannan yasa baya samun kwastoma da yawa, amma ya yi kyakkyawan ƙarshe. Ranar da ya rasu, in kaga yadda mutane suka cika, ahlus sunna ne, in kaga cikar da aka yi a wajen jana'izar sabon zai baka mamaki. Mutane sai kuka suke, da maƙotansa da 'yan uwa da abokan shari'arsa da wanda suka yi karatu tare, saboda an san yana kwatanta gaskiya a can basa. Shi sa ka tsaya kan gaskiya, ko baka samu abin duniya ba, za ka samu yabo a duniya, kuma za ka samu makoma mai kyau a lahira. Saboda haka lauya sai ya taka tsantsan.